Mara. Kuma insha Allahu zai yi magani sosai game da namijin da ya samu matsala game da cuta na al'aurarsa, domin akwai cututtukan da suke zuwa su samu ɗa namiji, cututtukan za su iya shiga cikin al'aurarsa ya zamto al'auransa gaba ɗaya ya mutu. Akwai na cuta, akwai na sihiri. Wahid Abdulsalam Bali yana daga cikin sihirin tafrik ya kawo za a iya samun masihirci ya yi sihiri ga namiji, in ya zo kusantan iyalinsa ya kasa. To akwai kuma wanda ba sihiri ba ne, aljani ne zai iya kawowa ya zamto sakamakon ya auri matan ya hana mutum amfani da matan, sai dinga sanya masa matsala ya kasa. Wannan ma yana daga cikin sharri na aljanu. To akwai kuma cututtukan da suke sanyawa namiji ya zamto al'aurarsa ya samu matsala. Cututtukan malamai sun rubuta su da yawa. Daga cikin cututtukan da suka rubuta, na farko suka ce, na farko matsalolin yau da gobe yakan iya sanya mutum ya samu matsala akan rauni na al'aura. Tun da safe ya fito ya wuni yana neman abin da za a ci a cikin gida, sallah ma bai samu ya akan lokaci ba, Allah ya kiyaye. In ya dawo cikin gida hankali ba a kwance ba, ma'ana rashin kwanciyar hankali, ɗawainiyar yau da gobe yana iya sanya wa mutum ya samu wannan matsala, ko da ya zo ya kasa a kusantan iyalinsa. Ko kuma matsala na yawan firgita da tsorata, mutum yana cikin tashin hankali matsananci, wannan ma zai iya janyo masa ya samu matsala, a dinga ganin kamar yana da matsala akan abin da ya shafi al'aurarsa. Sannan abu na gaba aka ce cutar ciwon siga, shi ma yana kawo matsala. Cutar ciwon siga wanda ake ce mata diabetes, shi ma yakan iya kashe wa ɗa namiji al'aura ya samu matsala. A ganabar gaba kuma akwai cutar basir, wanda cutar basir kusan a yanzu dai kusan babu wanda bai da shi, inda ma yafi yawa a Najeriya Zazzagawa aka ce sun fi wannan cutar. To wannan aka same shi yana shi ma yana haifar da wannan cuta, cutar basir. Sannan sai sihiri da na yi bayani ɗazu, ko kuma aljini ya auri matar mutum, ko kuma aljana ta auri me ta auri mutum. To waɗannan duk malamai sun yi bayani, suka ce shi ma kansa yana kawo matsala na game da abin da ya shafi rashin ƙarfin al'aura. To idan waɗancan waɗanda muka kawo ba na sihiri da aljani ba, to su waɗannan kamar basir wanda ya haifar, ko ciwon siga, ko kuma ta cuta da ta zo ta shiga, kamar yawan namijin da yake zuwa yake haɗa tsarkin kashi da na fitsari. Wannan malamai da dama sun yi rubutu, suka ce al'auran ɗa namiji ba ta son ƙazanta, to zai iya sanyawa shi ma ya samu wannan cuta na rashin ƙarfin al'aura. To na aka samu wannan namijin da ke fama da wannan matsala, abin da ya tabbata malamai suka ce babu laifi ya samu ƙwayoyi na hulba ɗin, sai a tafasa. In aka tafasa sai dinga sha a kowane awa ɗaya. Bayan kowane awa ɗaya mutum ake so ya dinga sha. In ya tafasa ya zamto kamar shayi, da zafinsa ake so ya dinga sha ko dukkan bayan kowane awa guda. To wannan insha Allahu.